Aliyu irin namijin da nake so ne, dogo ne, baki, kakkaura, sannan kuma yana da kasin ba haɗi da gemu. Ko da yaushe na gan shi sha'awa tana kama ni, a zuciyata nakan cewa kash, wannan shine irin namijin da nake so, amma babu dama domin baya sakar min da fuska. Shi dai kawai abokin yayana ne, sai dai in gaishe shi sannan in wuce. Abin da yake bani mamaki da shi, yakan zo gidanmu da rasa mece sana'arsa, ya zauna su ta hira da shi, idan zai fice wajen aiki ya bar shi a ɗaki, shi kuma ya ta hutawarsa har sai azahar zai tashi ya fita. Ya je ya yi sallah, daga nan kuma ya wuce unguwarsu. A ran nan mamanmu ba ta nan, sun tafi garin su mahaifinmu gaisuwar mutuwa. Shi kuma yayana shine zai ɗauke su, ma'ana yaya Audu, a mota domin ya kai su. Ya ce mun Aliyu zai zo gidan nan, domin kuwa na kira wayarsa na ji ta ƙarfe. Ina so in sanar da shi cewa ba zai same ni ba yau ko da ya zo shi. Amma idan ya zo, ki sanar da shi cewa mun tafi kauye kuma ba za mu dawo ba sai bakin magariba. A nan na ce Allah ya kawo mu yau, makircinmu na mata dole zai yi aiki. Na sanar da shi cewa in Aliyu ya zo zan sanar da shi. Bayan haka, misalin ƙarfe 8 na safiya, bayan sun tafi, na tabbatar da cewa sun yi nisa akan hanyar kauye. Sai Aliyu ya zo shi ya kwankwasa ƙofa, na je na buɗe mishi, na tambaye shi, "A ya Aliyu, ka shigo ne ne?" Ya ce min, "Eh, na shigo, ina yini, lafiya kalau?" Muka gaisa. Ya tambaye ni ina Abdullahi yake. Na ce masa yaya Audu yau ɗin nan ya ce min zai je ya dawo, amma ya bani mukulli ya ce gashi ka zauna a ɗakin, yana nan zuwa. Ice mama fa? Na ce mama tana cikin gida tana aiki, domin na san cewa ko da yaushe baya shiga yana ce mani in gaishe da mama. Na shiga na ɗauko masa makulli na bashi ya buɗe ɗaki. Ɗakin dai a bakin ƙofa yake, inda da ka shigo ɗakin samari za ka tara. Ya shiga ya kwanta yana kallo abinsa har bacci ya ɗauke shi kamar yadda ya saba. Ni ko zuciyata tana nan tana ta sake-sake, na kasa yin aikin gida, na kasa cin komai. Sai jira nake Allah Ubangiji ya sa ya bacci. A jima in leka ta taga in gani yana kallo, a jima har lokacin da na tabbatar da cewa yana kallo. Nan ne fa na je na ci abinci, na shirya, na sha ruwa. Ban yi wata wata ba, kawai direct na shiga ɗakin. Na je na fara bincike a gefen shi. Ya tashi ya farka ya dube ni ya ce min, "Lafiya kuwa?" Na ce masa a'a, ba komai, domin wata rana dama ya san ana aiko ni in yi wasu abubuwa na. Na fice zuciyata tana bugun tara tara. Daga baya zuciyata ta kara faɗa min cewa babu kowa fa a gidan nan, kuma shi ma dan adam ne, kun dai yana da lafiya, yana jin wani abu a cikin shi. Daga nan na je na sake suturata, na yi wata shigar matsatsin kaya, wata rigata da na jima ban saka ta ba na saka ta, wanda na tabbatar da cewa za ta fito da manya-manyan nonuwa na. Sannan kuma na ɗaura zani, ɗaurin zani sosai, na matse jikina inda duwawuna zai fito. Ina tafiya ina karya shi, yana tafiya tinkis tinkis. Da kai da ka gan shi, in dai kai namiji mai lafiya ne, zaka ji sha'awa ta faɗo maka. Na shiga cikin ɗakin, nan fa na ga Aliyu duk idanunsa a kaina, sai kallo na yake. Na ce mishi, "Lafiya?" Nan fa ya fara ina wajen ba ni ansa, yana cewa, "Eh eh eh, lafiya kalau." Na matsa kusa da shi in ce, "Idan akwai wani abu da yake damun ka, ka sanar da ni." Ya ce min, "Me ke faruwa ne ne?" Na ce mishi, "A'a, babu wani abu, amma akwai wani abu da zamu yi da kai guda ɗaya." Nan fa na ga ya kalle ni cikin mamaki, ya ce min, "Lafiya kuwa?" Na ƙara matsawa kusa da shi na yi mishi murmushi. Nan fa na ga hankalin shi ya tashi. Na matsa kusa da shi dai na zauna a gefen gado zumbur. Ya tashi, na meke a tsaye, sannan na tashi na matsa a kusa da shi, na haɗa kirjina da ƙirjin shi, na fara kara masa ma'adanai na da Ubangiji ya bani. Aliyu hankalinsa ya tashi, numfashinsa ya fara sama. Na tabbatar da cewa Aliyu bai taɓa kusantar wata mace ba, domin kuwa namiji ne irin gentle ɗin nan wanda baya shiga sha'anin mata. Ni ma dai kawai dan saboda abokin yayana ne ya fara yi min magana. Na kara matsawa kusa da shi, na ɗauki hannuna na dora akan kirjinsa. Nan ba idanunsa ya limshe, na san cewa sha'awa ta kama shi. Na matsa kusa da shi na matse shi, na yi nishi na ce, "Nan fa gaba ɗaya hankali na ya tashi nema. Na kara matse shi a jikina, sai ji ne Aliyu hannunsa ya zagayo bayana yana ce min, "Kada mu yi haka, sister." Na ce masa, "A'a, na jima ina jiran wannan rana." Ya ce min, "Ki bari dai Aisha, ki koma cikin gida, domin kuwa kada mama ta fito." Na ce da shi, "Ni fa na tabbatar maka da cewa yau mama bata na. Yaya Audu ne ya ɗauke su domin su tafi kauye gaisuwar mutuwa, kuma na tabbatar da haka, amma na shigo da kai domin ni tun ba yau ba nake jiran wannan rana ta zo domin na cika burina."
Aliyu ya ce, "Kai, ashe ni ma abin da nake tunani kenan." Haka muka rungume juna, muka fara kiss ni da shi. Na tura shi kan gado ya kwanta, na fara shafa mashi ƙirjin shi. Cikin hanzari na ga Aliyu ya fara mai da martani, yana kama min nono na, yana matse ni a jikin shi, sannan ya sako hannunsa guda ɗaya ya fara laluba min duwawuna wanda suke bawa dukkan namiji mai lafiya sha'awa. Aliyu dai muka fara musaya da shi, muna nishi, muna numfashi kamar haka. Wayyo, wayyo daɗi! A nan fa na fara jin wani daɗi ya fara ratsa kwakwalwata. Na kai hannuna kan abbarsa, na ji ta wata gandareriya kamar sandar rake. Na fara shafa ta, idanun Aliyu ya fara limshewa, yana wani kuka kukan daɗi. Yana cewa, "A'a, ki bari Aisha, a'a, ki bari Aisha, ki fa kanwata ce." Haka dai na yi kunnen uwar shegu, ban kukula shi ba. Na kai baki na kan bakin shi, domin kuwa na sha alewa mai zaƙi kuma mai kamshi. Na fara yi mishi, na san cewa wannan zai tada hankalin shi. Aliyu ya saka turare wanda ya kara rikita ni. Na kai hannuna kan burar shi, ina malmalata, ina matsata da hannuna, na dora shi akan ƙirjin shi. Na fara sa hannuna cikin rigar shi, ina yi masa susa, ina yi masa susa a gashin kirjinsa. Sannan na kai hannuna kan nonon shi, na fara murza masa shi. Burar Aliyu ta fara miƙewa, nan fa na ji ta fara fidda mani, ta fara fidda wani ruwa wanda ba zan ce mani ne ba dai, amma na san mazi ne. Haka dai muka fara yi da shi, muna cikin wasa, muna cikin wasa. Nan fa na cire rigar da ke jikina, daga ni sai bareziya, ma'ana rigar nono. Sannan na yi ƙoƙari na fara wa Aliyu wandonsa. Ji yake yana riƙe hannuna, yana riƙe hannuna don daɗi. Ni kuwa na yi ƙoƙari na zare ta zugensa, sannan na zare wandonsa ya yi kasa. Na fara ƙoƙarin cire mishi riga, ya taya ni muka cire riga tare da shi. Ni ma ya cire mu, ya sunce min daurin zani na da na yi. Haka na bayyana a gabansa tsirara haihuwar uwata, wanda duk ɗa namiji da ya gani inda yana da lafiya, na tabbatar da cewa hankalinsa sai ya tashi. Ali ya jagoran numfashi, ya rungumo ni jikinsa, muka kankame juna, muka fara wasa, muka fara wasa, wasan da duk ɗa namiji zai tada masa hankali. A nan na shiga cikin wani caji, domin ko ni namiji ɗaya bai taɓa kusanta ta ba. Na fara nishi, shi ma yana biye min. Haka Aliyu ya kai hannunsa kan gabana, ya fara yi min wasa da shi, ya fara yi min wasa da shi. Ya ɗauko ɗan yaskarsa ya fara saka min a cikin farjina. Na jin wani daɗi kamar ɗa namiji yana saduwa da ni. Kai, Aliyu ya iya wasa da gaba. Haka dai, haka dai muka ci gaba wasa da shi, muna kissing juna, muna romance. Dima ina murza masa kan kaliyar shi. Aliyu ya ce mu bani da roba, kada mu je mu yi abu rana ɗaya a samu ciki. Na ce mishi a'a, ai yanda muka fara wasan nan dole sai mun kare shi, bayan da za a yi a ce na haƙura, domin kuwa na jima ina jiran wannan rana. Na ƙara kamo kan shi, na dilmiya shi a cikin babban durina. Nan ba Aliyu ya fara sha mun durina, sha'awata ta fara tashi. Nan ba na fara jin wani sabon salon daɗi, wani abu yana yi min yawo kamar kiyashi a jikina. Hankali na ya tashi, numfashi na ya fara sama, ji nake wayyo Allah, wayyo daɗi. Kira nake, "Aliyu, ka sha mun,